'Yan uwana mata waɗanda ba su ji bayanin wannan mallakar ba mai suna ƙwaci kanka, ku karkaɗe kunnuwanku, yau zan ƙara shimfiɗa muku bayani akan wannan mallakar ƙwaci kanka. Wato tsakani da Allah wannan maganin garanti ne, saboda kun ga duk wani haɗi kun san da ma man ayu shi kanshi in an sarrafa shi ya fi zama bala'i bam. To wannan haɗin ya ƙunshi abubuwa kala-kala waɗanda su kaɗai garantin magani ne na mata. Aka zo aka jamma'a su gaba ɗaya aka yi haɗi na musamman na ƙwarai garanti. Sannan ga tofi an riga an yi addu'o'i saboda ƙara samun garantin shi. Tsakani da Allah mallaka dai wacce kamar yankan wuƙa ce a wannan zamani babu ta kamar wannan. Ƙwaci kanka haɗi ne wanda babu wani matsayi ko girma ko daraja ƙololuwan matsayi na mallaka da zaki samu a wurin namiji bai wuce wannan sirrin mai suna ƙwaci kanka ba. Don saboda gaskiya sirri ne da yana yi, yana yi, yana yi, matabbaci ake cewa ko magwaji, an gwada shi, an riga majarrabi ne yauwa, an riga an jarraba shi, an tabbatar da ingancin shi sannan an ka hitan ma kasuwa da shi. Haɗi ne tsakani da Allah wanda duk irin matsala ko buƙatarki ko lalurarki in Allah ya so ya yarda in kika yi amfani da wannan kun gama samun kwanciyar hankali da mai gida. Don za ki iya cewa ga yadda za a sai ce a to ai haba ke ko mai girma manaja, ai duk yadda kika ce haka za a yi. Yana da kyau sosai, haɗi ne wanda duk wani matsala, dan ni ban ma san yadda za a yi in karanta miki zancen aikin wannan sirrin ba, abin da zan ce miki 'yar uwa gwada shi, saboda yana yi, yana yi, yana yi, yana da garanti. To 'yar uwa, ga wata mallaka ta ƙwaci kanka. Ƙwaci kanka dai wani magani ne wanda sirrin shi gaskiya suna da yawa kuma garanti tsakani da Allah yana yi. Namijin da yana walakanta mace ko yana zaginta ko yana cin mutuncinta ko kuma kishiya ta ƙwace shi ko kuma yana da kuɗi amma baya miki hidima, tsakani da Allah garanti in dai mace ta yi amfani da shi to da yadda Allah duk wani sai ya zazzage miki aljihun shi ras. Yana da kyau sosai kuma haɗi ne wanda in dai kin yi amfani da shi yawwa. Ga kuma maƙale mata. Waɗannan abubuwa ne da suka samo asali daga malamai waɗanda mace za ta yi amfani da su na sayan 'yanci ne, sayan girma, an sa kuɗi, yanda duk irin matsala ko dukan ki namiji ke yi ko kuma yana cin zarafinki ko kuma baya kwana ɗakin ki ko yana ba wata muhimmanci sama da ke, to gaskiya yana da kyau. Kuma in dai kin yi amfani da shi to daga lokacin insha Allah har suna sai ya canza miki, sai kin zama manaja, akawunta, makullin komai yana hannunki. So saboda haka wannan shiri gaskiya kar ki bari ya wuce ki uwa, saboda yana da kyau kuma ana samun girma da daraja da ƙarin matsayi wurin mai gida da shi. Sannan ne kar ku manta ga wata sirri mai suna audugan mamaki. Audugan mamaki ita kuma ta shahi irin ɓangaren namijin da bai nuna jin daɗin shi lokacin mu'amalar shi da mace, ko kuma namijin da ya zamana ko yaushe bai nuna miki irin ke mai muhimmanci ce ko mai daraja. To in ki yi amfani da ita za ki ga komai kika ce babu gardama, babu wani musu, saboda haɗi ce ta ƙwarai kuma malamai suka haɗa ta ita ma. Kun san waɗannan kayan su ne garanti waɗanda in dai kin yi amfani da su ƙarshen matsayi da girma da daraja na namiji kin gama da shi. Ga kuma garin aburbulo. Shi wannan garin irin macen da take son ta sha maganin nan take ta ji ta tsimu, ta ji ta normal, ta ji kanta da kanta tana sha'awar kanta, to ya zama na gari ne wanda in kin sha shi nan take emergency ba ɓata lokaci za ki ga ya fara aiki a jikinki, saboda haɗi ne na musamman na ƙwarai wanda kuma mutane sun shaide shi da yawa saboda an gwada shi. Kun san sai an gwada akan san na ƙwarai. Sannan muna da ɓangaren na nono, na ɗuwawu, na infection, na mallaka, na farin jini, na kare sihiri, na neman mijin aure, na ƙarfin maza da sauransu. Kamfanin Babangida S Naila likitan mata. Sirri gare mu ya yanke cibiyar uwa, magani a gonar yaro, sai an gwada akan san na ƙwarai. Saboda haka ku gwada ku sha mamaki. Yar uwa kin san me wannan? Sababi kenan bala'i, tashin hankali, masifar maza. Saboda wannan ɗan goshi kenan sabon haɗi. Ai yanzu ya kora da wasu sirruka na mata wurin sayan 'yanci da girma da martaba. In mai gida yana wani gani gani ko saurayi ma ke amfani, ai sai ya gane kuskuren shi balantana mai gida. Wannan sabon sirri ne da ya kora kowane sirri a wannan zamani na mata mai suna ɗan goshi. Balbalan bala'in mata kenan. Ai in dai kin yi amfani da ɗan goshi to ke kin rufe ƙofar magani. Dan ina gaya miki ki bari ki nemi likita kawai in sheƙo miki bayanan shi ki gane yadda yake. Wannan kuma ina masu matsalar infection waɗanda.